أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Insha Allah za mu ci gaba da bahasi da muke akan zamantakewan aure, kan yadda za mu tsara rayuwarmu ta tafi daidai da karantarwar addinin Musulunci. Muna magana akan abubuwa wanda suke hana mutum ya nemi auren mace har sai wa'innan abubuwa ɗin sun gushe. Shine idda. Wato iddar saki, yayin da aka saki mace, to mutum ba zai iya aurenta ba har sai ta kammala idda sannan ya aure ta. Mun gabatar da aya ta farko akan haka, yau za mu gabatar da aya ta biyu. Aya ta biyu, Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa fadalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Allah ta'ala yana cewa, ya kai annabi, idan ka gaya ma al'ummanka idan za su saki mata su sake su akan idda, kuma a lissafa idda ɗin. To akan wannan magana ɗin, a sake su akan idda, a lissafa idda ɗin, wato ya zama wace irin idda ce ta shin saki ɗaya ne? In saki ɗaya ne, kaga idda ne na wanda za a iya yin kome. Haka za in saki biyu ne, idda ne na wanda za a iya yin kome. In saki na uku ne, kaga babu kome tsakani. To mahallin shahid ɗin ma nan gurin, in an saki mace, shin yayin da take wannan iddin mutum zai iya neman aurenta? La, ba zai iya neman aurenta ba. Na fata an gane. Na'am, zai zo a nan gaba cewa idan tana idda akwai kalamai waɗanda ya halatta mutum ya faɗa mata, amma ba wai sarahatan ya bayyana mata da maganan cewa yana so ba ne. A'a, kalaman su suke yi mata ishara akan yana so, ma'ana in ta kammala idda zai aure ta, kamar yadda insha Allah za mu zo magana akan wannan. Amma yanzu a nan gurin muhallin shahid ɗinmu shine in dai an saki mace, to mutum ba zai aure ta ba har sai idan ta kammala idda. Ina fatan an gane. Wannan shine aya ta biyu daga cikin ayoyi guda huɗu da muka ce za mu ambata. Aya ta uku kuma tana cewa: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Kaga Allah yana cewa mene? Wal mutallaqatu, mata waɗanda aka saka, ya tarabbasna. Kaga wannan aya, idan wancan ayoyin ba su bayyana mana sarahatan maganar cewa ba za su yi aure ba lokacin da suke idda, wannan ta ƙara bayanan maka sosai, domin cewa ta yi wal mudallaqatu, mata wayanda aka saka, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su jira da kawu kansu, mana irin jira ba tare da sun yi aure ba, salasata quru, za su jira har zuwa mene? Ko dai ya zama tsarki uku ko kuma su yi haida uku. Ina fata an gane. Don haka wannan yake maka nuni akan cewar mata waɗanda aka saka baya halatta su yi aure sai bayan sun kammala idda. Hakanan kai ma bai halatta ka je ka aure su har sai in sun kammala idda. Ina fata an fahimta. Insha Allah a karatu na gaba za mu kammala ayar da ta rage. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.